Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Hayyun qayyumun faradun ahadun shi shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya ƙaga arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna cikin karatu littafin mu na Sharh Jawami al-Akhbar, darasi na 15 wanda za mu gabata a yau. Muna cikin hadisi na biyar, hadisin da wannan bawan Allah Sufyan kenan, Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci masa, ka faɗa min wani zance a cikin musulunci wanda ba zan tambayi wani a kansa ba bayan ka. Sai manzo Allah ya ce, ka ce na yi imani da Allah, sannan ka tsaya akan haka. Cikin bayanin da muke a cikin wannan hadisi mai albarka, a ci gaban bayaninsa mala yake cewa wa mimma yubayyinu lakum zalika hadisu wafad Abdul Qais ina ma qalu lin nabi. Daga cikin abin da zai ƙara bayyanawa a gare ku wannan ma'ana wannan hadisi shine hadisin da muka karanta a baya na wannan mutane na Abdul Qais, wafad Abdul Qais, da suka zo suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ka umarce mu da wani zance wanda za mu umarci wanda suke a bayanmu kuma za mu shiga aljanna dalilin wannan zancen. Kaga yayi kama da wannan hadisin. Suka zo suna nema daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wani zance ko wani labari wanda za su yi aiki da shi ya kai su aljanna, sannan su yi bushara ga wanda za su zo a bayan su ma da irin wannan abu. Sai maza Allah yake ce musu, amurukum billahi, ma'ana amurukum bil imani billahi, ina umarta ku da ku yi imani da Allah, bima amarahu bihi Sufyan. Sai ya umarce su da irin abin da ya umarci Sufyan a wannan hadisin. Ya ce masa kul amantu billahi. Abin da ya ce masa shine ka ce na yi imani da Allah. Su ma can sai ya ce musu amurukum bil imani billahi. Fa amarahum bima amara bihi Sufyan. Sai ya umarce su da irin abin da ya umarci shi wannan bawan Allah Sufyan bin Abdullah. Qala, sai ya ce amurukum bil imani billahi. Qawluhu, da ya ce bil imani billahi, huwa naziru qawlihi, huwa naziru qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam Sufyan. Da ya ce na umarce ku da ku imani da Allah, wannan yayi kama da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ga shi Sufyan da ya ce masa qul amantu billahi. Naziru ha tamaman wa waidabiquha tamaman. Wannan kalma ta yi kama da ita da irin wancan kalma da ya faɗa waɗancan bayan Allah, amurukum billahi, amurukum bil iman billahi. Summa sa'alahum, da maza Allah ya ce musu na umarce ku da ku yi imani da Allah, sannan sai ya tambaye su, sai ya ce atadaruna mal imanu billah, shin ko kun san me ake nufi ma da imani da Allah din? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi sani. Qala, sai ya ce al imanu billahi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Imani da Allah shine ka shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzo Allah ne. Wa iqamus sala, sannan da tsaye da sallah, wa ita'uz zakka, da ba da zakka, wa sawmu Ramadan, da yin azumin watan Ramadan, wa an tu'tul kumusa, wa an tu'tul kumusa min al-ghanami, sannan ku ba da kumusi na daga cikin ganima kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani. Wasunnatu yufassiru ba'daha ba'da. Ita sunna sashen ta yana fassara sashi. Wannan hadisin sai zo sai fassara wani hadisin, to tana tafiya da juna kamar yadda Qur'ani wata ayar tana fassara wata ayar, to haka ma sunna wani hadisin yana fassara wani hadisin. Wa yuwaddihu ba'daha ba'dan, Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana fito da al'amura fili, wata sunna za ta sake fito da wata sunna fili idan da ba a fahimta sosai ba. Idan qawluhu alayhi salatu wassalam li Sufyan qul amantu billahi yuwaddihuhu bayanan nabi sallallahu alaihi wasallam li wafad Abdul Qais. To idan haka ne faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi Sufyan da ya ce ka ce na yi imani da Allah, wanda yana sake fito da bayanin da manzo Allah ya waɗannan mutane wafad Al-Qais Abdul Qais, yana ƙara fito da shi fili yayin da yake ce musu a tadaruna mal imanu billahi. Kaga a wancan hadisin ya ce kai ce na yi imani da Allah, to kana da buƙatuwar ka ji menene imani da Allah ɗin. To a wannan hadisin sai ya faɗi abin da ake nufi da imani da Allah ɗin, sai ya ce a tadaruna mal imanu billah, qalu Allah wa rasulu a'lam. Sai suka ce Allah da manzansa ne suka fi sani. Kala sai ya ce akbirukum, sai mala yake cewa thumma akhbarahum wa a'lamahum bil imani billahi ma huwa. Sannan sai manzo Allah ya ba su labari, ya sanar da su abin da ake nufi da imani da Allah menene wannan din. To kaga ashe dan ka karanta hadisi guda ɗaya ba za ka ta rigima da mutane ba. Misali akan wani hadisi da ka karanta akan mas'ala kaza, iya shi ka karanta ba karanta sauran hadisai ba, to kana da buƙatuwa ka bibiyi ka karanta sauran hadisai. Ba a karanta hadisi guda ɗaya a zo a yi ta rigima da mutane. To shi yasa sunna kanta tana tare da wata sunna. Ma'ana misali wani hadisin yana fassara wani hadisin, idan an ce kaza a wannan hadisin, to wani hadisin zai zo daga baya sai ya ƙara fito da ma'anar wannan hadisin da ya gabata. To shi yasa bincike yana da muhimmanci, kuma bibiyar ilimi yana da muhimmanci. Sai ya ce masa, mala yake cewa annal imana billahi laysa mujarrada qawlin yaquluhu al-mar'u bi lisanihi. Imani da Allah ba wai mujarradin mutum ya faɗa da harshensa ba ne kawai kamar yadda mutum zai faɗa. Wala aidan mujarrada itiqadin ya taqiduhu bi jinanihi, ba kuma mujarradin mutum ya ƙudirce da zuciyarsa ba ne. Wa innamal imanu billahi qawlun bil lisan. Imani da Allah shine mutum ya furta da harshensa, wa itiqadun bil qalbi, sannan ya ƙudirce da zuciyarsa, wa amalin bil jawari, sannan kuma mutum ya aikata wannan al'amarin imanin da aikin da yake nuna imani da gabansa. Kama ja a fil hadisi al-akhar al-muttafaq ala sihhatihi, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin na daban wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan ingancinsa. Yace al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan, alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul adha 'anit tariqi wal haya'u shu'batun min al-imani, ko kuma wal haya'u shu'batun min shu'abil imani. Manzala yake cewa sallallahu alaihi wasallam imani yanki yanki 70 da yan kai ne, ma'ana daki daki, hawa hawa na imani ya kai ninki ninki 70 da yan kai. Mafi kololuwarsa wanda yake mafi sama da a cikin 70 da yan kai ɗin nan shine faɗin la ilaha illallah. Mutum ya yi imani da ita, ya ɗabbaƙa ta, ya yadda da ita, ya yi amfani da abin da take zartawa, shine abin da ake nufi da wannan la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙasa ƙasa daga cikin wannan yankin imani shine imadatul azani tariqi, kawar da abin da yake na cutarwa daga hanya, da abin da zai cutar da mutane a ɗauke shi a kawar da shi, wani shi ma yana daga cikin imani. Sai mazala ce wal haya'u shu'batun min shu'abil iman, kunya yanki ne daga cikin yankin imani. Ita ma kaga ashe kunya imani ce. Yayin da aka ce mutum baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar bayi, to lallai imani akwai rauni kenan. Wannan kunya din tana daga cikin alama ta imani. Wa bi hadha nudriku wajha kauni hadha alhadith min jawami kalmin nabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka za mu riski fuskar kasancewa wannan hadisi yana daga cikin jawami kalmin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta yanda a dunkule ba da abin, sai da aka bibi wani hadisin sai aka fahimci abin da ake nufi menene qul amantu billahi sun mastaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya. Fa hazil kalma atat ala dini kullihi, wannan kalma ta zo akan addini baki ɗayansa.
Sannan wa jama'a fiha annabi sallallahu alaihi wasallam alkhaira ajma'ahu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara alkhairi da yake a cikin wannan kalma din. Shi yasa ya ce masa qul amantu billahi summa istaqim. Lakin yanbagi an tufhama kalmatun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai abin da ya kamata shine ka fahimci kalmomin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan wa an ta'alama aqwalahu, sannan ka koyi zantuttukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama kana yafhamuha as-sahabatul kiram radiyallahu anhum, kamar yadda sahabbai masu girma masu karamci suka kasance suna fahimtar wannan kalmomi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ittaba'ahum bi ihsani, da kuma wanda suka biyo musu da kyautatawa, za su bibi maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kaza da ya ce kaza, me ake nufi da wannan, to sai ka fassara. Shi yasa a fassara hadisi da san zuciya shi ma kuskure ne. Dole sahabbai su suka zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi hadisin a gaban su, kuma wala Allah akwai qara'in, tunda a cikin kaman Qur'ani shi ma za ga an ce qara'idul aya, abin da yasa aya ta sauka ko wani abin da ya faru. To haka shi ma hadisi za a ce ga wani abu da ya faru, ga dalilin da yasa aka faɗi hadisin a lokaci kaza, da safe ne ko da rana ne ko da daddare ne, wani abu ne ya faru sai manzo Allah ya ce kaza. To duk sun san wannan. To shi yasa sai ka bibi ma'anar me sahabbai suka fassara wannan hadisi, me suka fahimta da wannan hadisin. Wala'ala wani sahabin ma da shi aka yi magana akan hadisin, ko a kansa aka yi magana hadisin, kuma ya game ga sauran al'umma gaba ɗaya. Wa ala kulli halin fa hadha alhadis huwa min jawami'i kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, a kowanne hali wannan hadisi ya kasance daga cikin jawami'i kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ata bihi alaihi salatu wassalam ala alkhairi kulli, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan dukkanin alkhairi baki ɗayansa. Wa man haqqaqa hadha alhadis hadha alkhairai dunya wal akhirah, wanda ya tabbatar da wannan hadisi yayi aiki da shi, to zai samu alkhairin duniya da lahira. Wanzur thawaba muhaqqiqi hadha alhadith, aka ce kai duba zuwa ga wanda ya tabbatar da wannan hadisi fi qauli ta'ala, a cikin faɗin sa Allah madaukin sarki, kamar yadda muka karanta a baya. Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kaga sai Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah sannan suka daidaita suka tsaya akan haka, ya kace ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sassauka a gare su yayin mutuwarsu, suna cewa Allah ta khafu wa la tahzanu, ƙarshe wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kamar yadda muka bayani. Sannan a cikin faɗin Allah a wata aya Allah yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai aka ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ƙarshe aka ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Fa hadha sawabu man haqqaqa hadha alhadith, to wannan fa shine ladan wanda ya tabbatar da wannan hadisin da abin da ake nufi da shi. Amana billahi summa istaqama ala al-imani billahi tabaraka ta'ala, yayi imani da Allah sannan kuma ya tsaya akan wannan imani ga Allah din, ya daidaita ila an yalqa Allah jalla wa ala, har zuwa lokacin da ya haɗu da Allah madaukakin sarki yana kan wannan hali. To shine abin da ake nufi. Wa huwa ala hadhihi al-istiqama ghayra mughayyirin wala mubaddalin, yana kan wannan istiqama tasa bai canja ba, ana bai canja wannan al'amari ba. Shi yasa ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai rijal, mazaje, aka ce sadaqu ma ahadullah alai, sun gazgata abin da Allah ya yi alƙawari a kansa. Daga cikinsu akwai wanda ya samu amfanin wannan tun a duniya, daga cikinsu akwai wanda yake jira, aka ce Mus'ab bin Umair, daga cikinsu wannan aya ta sauka a kansu lokacin azab kenan. Saboda haka a wannan lokaci daga cikin sahabbai akwai wanda sun samu nasara tun a duniya, wasu kuma an kashe su a wajen yaƙi, ladansu yana wajen Allah maɗaukin sarki, za su samu lada a wajen Allah maɗaukin sarki. To shine wannan abin da ake nufi da wannan hadisi a taƙaice, hadisi na biyar.
Cewa ka ce ka yi imani da Allah, sannan kuma ka daidaita akan wannan imanin. Ga ma'anar da ake nufi, ga kuma abin da wannan hadisi yake nufi. Al hadisu sadisu, hadisi na shida a cikin wannan littafi mai albarka, an Abdullahi bin Amr radiyallahu an, daga Abdullahi dan Amru, Allah ya yarda da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, muttafaqun alayh. Wa zada Tirmidhi wa Nasa'i wal mu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Wa zada al Baihaqi wal muhajiru man jahada nafsahu fi da'atillahi. Wannan duk ruwayoyi da suka zo aka wani hadisi, hadisin Abdullahi bin Amr yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi fa na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, ma'ana daga wannan harshen nasa, sharrin nasu, sharrin harshensa, wa yadihi, da hannunsa. Wal muhajiru, wanda yake mai hijira, ma'ana mai kauracewa, shine man hajara ma nahallahu an, shine wanda ya kauracewa abin da Allah ya hana, abin da Allah ya hani a kansa. To wannan shine asalin mai kauracewa. Haka ce alhijratu ma'ana tarku kenan, shine ka bar wani abu a bil luga kenan ko, shine ka bar yin wani abu, shine sai a ce wani yayi hijira, ya kaurace, ya bar yin kaza. To ana abin da ake nufi da muhajiri kenan, wanda ya kaurace wa abin da Allah ya hana. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Tirmidhi ya ƙara a ruwayarsa da Nasa'i ya ce wal mu'minu man aminahu nasu ala dima'ihim wa amwali. Mumini shine wanda mutane suka aminta da shi akan jinanansu da dukiyoyinsu, ba sa tsoron zai iya cutar da su akan jininsu da kuma dukiyoyinsu. To wannan shine mumini. Baihaqi ya ƙara shi ma a cikin ruwaya ya ce wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Mujahidi wanda yake a mai ƙoƙari shine wanda ya mujahada, ya ma'ana ya sanya ya ƙoƙari ga kan kansa a cikin yi wa Allah biyayya. Wanda shine mujahidi na asali, Mujahid kenan, wanda ya ƙoƙari ya tursasa wannan zuciyar tasa wajen biyayya ga Allah. Wanda shine mujahidi. Hadha alhadisu aidan min jawami kalmin rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi dai yana daga cikin jawami kalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad bayyana fihi alaihi salatu wassalam hadhihi al-alfazu shari'a kasiratul wurudi fil kitabi was sunnah. Hakika manzon Allah sallallahu ya bayyana a cikin wani hadisi waɗannan lafazai na shari'a wanda suna yawan zuwa a cikin littafin Allah Qur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-islam wal iman wal hijra wal jihad. Waɗannan suna yawan zuwa, sun zazzo a cikin ayoyi da hadisi, musulunci da imani da hijira da jihadi. Bayyana alaihi salatu wassalam manil muslim wa manil mu'min wa manil muhajir. A cikin wannan hadisi manzo Allah ya bayyana wane ne musulmi, sannan wane ne mumini, sannan wane ne muhajiri mai kauracewa, wa manil Mujahid, sannan kuma wane ne mujahidi mai ƙoƙari kenan. Wancan muhajir mai kauracewa, wannan kuma Mujahid wanda yake mai ƙoƙari wajen biyayya ga Allah. Bayyana zalika alaihi salatu wassalam bi ahsani ma yakunu min albayan. Manzo Allah ya bayyana hakan da mafi kyan abin da ya kasance na bayani. Wal muallifu rahimahullah awrada hadha alhadith bima jaa fi sahihain. Mai wannan littafi ya kawo wannan hadisi yanda ya zo a cikin sahihaini wa bi ziyadati allati ja'at an Tirmizi ko inda Tirmizi wa inda al-Baihaqi, sannan kuma ya ƙaro ziyada ƙarin akan hadisin wanda ya zo a cikin ruwayar Tirmizi da Baihaqi, wa hiya ziyadatun sahiha, kuma ƙari ne wanda yake ya inganta duka gaba ɗaya. Sahahaha ahlul ilmi, ma'abota ilimi na hadisi sun tabbatar da wannan ƙarin da aka kawo a cikin wannan hadisi. Sabitatun anin nabiyil karim alayhi salatu wassalam. Wannan ƙari da aka kawo a hadisin ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu alaihi salatu wassalam fi hadha alhadis bayyana arba'at alfazi. Shi sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi in ka hada su gaba ɗaya ruwayoyin to ya bayyana wasu lafazai guda huɗu: al-islam wal iman wal hijra wal jihad. To wannan su ne abin da manzo Allah bayyana. Amma al-islam, amma ɓangaren abin da ya shafi musulunci, Qala alayhi salatu wasalam, manzo Allah sai ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani wa yadihi. Musulmi wanda za a kirawo shi da sunan musulmi shine fa wanda ya kuɓuta, musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, baya cutar da su da harshensa ta hanyar zagi ko cin mutunci ko abin da yake giba da annabimanci da munafunci da sauransu, da duk abin da ake da harshe, musulmi sun kuɓuta daga wannan, baya yi. Wa yadihi, da hannunsa, sun kuɓuta daga sharrin hannunsa, baya cutar da su ta hanyar yayi sata ko ya ɗibi dukiyarsu ko ya zalunce su, ya dake su ko ya kashe su. Duk wannan fa shine musulmi. Ba wai muna musulmi ba wanda za a kira shi da musulmi amma duk abubuwa da suke musulunci ya haramta yana yi. To kaga wannan musulmi ne a riga kawai, amma asalin musulmin ba musulmi ba ne. Musulmi shine wanda suka ma'ana musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Sun ba zakaral mu'min, bayan musulmi akwai bambanci da musulmi da mumini. Mumini shine kololuwa. Bayan wannan sai manzo Allah ya umarci mumini fi ziyada a cikin ƙarin wacce ruwayar allati ja'at fil hadith, wacce ta zo a cikin hadisin, sai ya ce wal mu'minu man aminahu nasu ala jima'ihim wa aradihim. Mumini fa shine wanda musulmai ko mutane suka aminta akan jinanansu da mutuncinsu, sun aminta da wannan, ba zai zubar da jininsu ba, sannan kuma ba zai ci mutuncinsu ba. To wanda fa shine mumini. Yayin da aka ce mutum yana shiga cikin mutuncin mutane ko kuma a'a yana shiga wajen ta'addanci ga 'yan uwansa musulmai, to ba mumini ba ne, ba cikin jama'a ta musulmai. Da yawa za ga akwai rashin tarbiyya, mutane da yawa matasa da suke nuna a social media, idan wani malami ya fito ya magana sai su zo su zage shi ko su mutuncinsa. Wannan ba tarbiyya bace, ba daidai ba ne. Idan malami ya faɗi wani abu sai su ce ai ya faɗa ƙarya yake, babu a cikin zuciyarsa. Na ga wani bayani da wani ya ce wannan malam bayanin da yake ƙarya yake, a baki ya faɗa ba zuciya, ba a zuciyarsa yake faɗa. Kaga wannan kuskure ne, ka shiga zuciyarsa, ka gani kana shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Mana yayi bayani ka zo ka ce ƙarya yake, ba har zuciyarsa ba, ka shiga zuciya ka gani. Kaga wannan kuskure ne. Mutane ya kamata a san me ake yi, a ringa ƙoƙarin girmama na gaba wanda yake da shekarunsa da girmansa. Ka zo ka ƙaryata shi, idan mahaifinka ne aka yi haka ai ba za ka ji daɗi ba. Kaga kuskure ne. Ko baka yarda da abin da ya faɗa ba, ka yi shiru mana, amma ka zo ka ƙaryata shi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, duk wannan baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci da tarbiyya ta musulunci. A girmama na gaba ko da ma ba malami ba ne. Musulunci ya zo da wannan cewa wanda yake ya yi furfura a cikin musulunci, girmama shi yana daga cikin addini, girmama shi yana daga cikin girmama Allah. Wanda har ya yi shekaru har furfura ta tsiro masa a musulunci, to ka girmama shi, kada ka wulaƙanta shi. Abin a jinjina masa ne tun daga ƙuruciyarsa har ya kai girma yana musulunci, to kaga abin alfahari ne, abin alkhairi ne. Duk kuskuren da zai yi wannan kowa yana kuskure, a nema mai dacewa da gafara. Amma ba daidai ba ne mutane a dinga sakin baki, a yi duk abin da aka dama. Duk abin da muke faɗa ko muke rubutawa sai Allah ya tambaye mu. Duk wannan abin da muke faɗa a social media, ka zo ka ce yanzu malami ya ce kaza, ƙarya yake yi, ba har zuciyarsa ba, sai Allah ya titsiye ka wannan abin da ka faɗa, sai Allah ya tambaye ka me hujjarka. To mu san da abin da za mu dinga faɗa. To shi yasa a nan manzo Allah yake cewa mumini shine wanda musulmai suka aminta daga jinanansu da kuma mutuncinsu, baya cin mutuncin musulmai. Sannan sai ya ce falahis huna zikirul islam wal iman. Nan abin da ya kamata kai mulahaza shine ka duba yadda aka ambaci musulunci da imani. Wa ta'rifu kullum minha wa ta'rifu kullum minhuma bi ta'rifi. Sannan aka ba da ta'arifin kowanne daga cikinsu, ga abin da ake nufi da musulmi, ga abin da ake nufi da mumini. Fa'arafa muslima bi annahu, manzo Allah sai ba da ma'anar musulmi da cewa man salima muslimuna min lisani, wannan shine musulmi, cewa wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin wannan harshen nasa da hannunsa, wannan shine musulmi.
Ta'arifin da manzo Allah ya bayar kenan akan musulmi a nan. Wa arrafa al-mu'mina bi annahu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa aradihim. Sannan sai ya ba da ta'arifin mumini a nan cewa shine wanda musulmai suka aminta akan jinanansu da mutuncinsu, cewa ba zai taba musu wannan ba. Wa haza yadullani ala al-qa'ida anna al-mashhura, ma'ana sai ce wa haza yadullu ala al-qa'ida, wannan yana nuna akan ƙa'ida anna al-mashhurata inda ahlul ilmi fi ma yata'allaqu bil islam wal iman, cewa abin da ya shahara a wajen ma'abuta ilimi wanda ya ratayu da musulunci da imani wa gairihima da wasunsu min al-alfaz shari'a, daga cikin lafazai na shari'a, annahuma idza ijtama'a iftaraqa, cewa idan suka haɗu a wani wajen za su rabu a wani ɓangaren. To haka ka'ida ta shari'a take. Idan an ce musulmi da mumini suna haɗuwa a wani ɓangaren, suna rabuwa a wani ɓangaren, kowa da irin darajarsa. Wai zaka sai ce wa idza iftaraqa ijtama'a, in sun haɗu, in sun rabu za su haɗu wani lokacin. Wa idza ijtama'a ayyun fi zikiri, ko da sun haɗu kuwa a wajen ambato wani lokacin za su rabu. Zikira ma'an iftaraka fil ma'ana, za a faɗe su tare to amma a cikin ma'ana za su rabu. Wa idza iftaraka fi dhikri ijtama'a fil ma'ana, idan suka rabu a wajen ambato, aka ce musulmi, kaga wajen ambato ba ɗaya, al-muslim al-mu'min, to amma ma'anar kusan duk guda ɗaya ce, za su haɗu a cikin ma'anar abin da ake nufi. Wa huma inda al-ijtima'i li kulli wahidin minhuma ma'ana khasin, yayin da kuma suka haɗu kowane ɗaya daga cikinsu yana da ma'ana tasa wacce take ɓance shi. Wa inda al-iftiraqi yatanawalu kullu wahidin minhuma ma'anar akhar, yayin da kuma suka rarrabu kowane ɗaya daga cikinsu zai samu ma'ana, zai ɗauki ma'anarsa wacce take ta daban ta dace da shi. Kaga shi yasa a nan aka ambaci wannan a ɓangaren abin da ya shafi mumini da musulmi. To wannan fa shine abin da musulunci kullum yake kira kuma yake karantar da musulmai a kansa. Galibi rashin bibiyar abin da musulunci ya kawo da aiki da shi sai al'umma ta shiga matsala da kuma rashin kwanciyar hankali. Wa hadha fil islam wal iman wa fi alfazi shari'a kathira, ya ce wannan shine ya zo a ɓangaren abin da ya shafi musulunci da imani da kuma cikin abin da ya zo na lafazai na shari'a suna da yawa. Inda ijtima'ihima fi zikri tatafarraqa fil ma'ana, yayin da suka haɗu a wajen ambato wani lokacin sai su rabu a cikin ma'ana. Wa inda iftiraqiha fi dhikri tajtami'u fil ma'ana, yayin da kuma suka rabu a wajen ambato to za su iya haɗuwa a cikin ma'ana. Bi ma'ana anna kulla wahidin minha yatanawalu al-ma'ana al-lafaz al-akhar, cewa kowanne ɗaya daga cikin su yana iya ɗaukar a ma'anar kowanne lafazi daga ciki. To wannan shine a taƙaice wannan hadisi shi ma yana daga cikin jawami kalmar Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa da ya zo yake gaya masa wannan al'amura abin da ake nufi da su, kuma ga abin da ya gaya masa abin da ake nufi da musulmi na ƙwarai, da kuma abin da ake nufi da mumini, da kuma abin da ake nufi da ya kamata shi mumini ya aikata kuma ya zamto yana ɗabi'anta yana yi a rayuwarsa, cewa ya zamto alkhairi kake gabatarwa. Duk wani sharri da zai bayar ga ka cutar da 'yan uwanka, ka yi ƙoƙari ka ga ka guje shi, ka yi ƙoƙari kana amfana da al'ummarka ko ya yake. Ka ce kai ne kake ba da gudunmawa wajen cutar da al'umma, wannan ba ƙaramin shari ba ne, wanda idan ka mutu akan wannan, musamman abin da za a ce wane yana ba da gudunmawa ga al'ummarsa ko ya yake, za a ci gaba da ambatonka da alkhairi, za a yi maka kyakkyawan ambato bayan mutuwarka. Amma yanda aka ce kana ƙoƙarin cutar da al'umma da kawo abin da zai kawo naƙasa a cikin al'ummarka, to lalle ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Sannan ambatonka bayan mutuwarka zai zamto mummunan ambato a gare ka. Kuma abin da ya kamata mutum ya bar tarihi na gari, wanda ko da ya mutu za a ci gaba da ambatonsa da abin da ya kamata, wannan zai bibiye shi hatta bayan mutuwarsa. To wannan shine abin da musulunci yake nufi. Akwai ƙarin bayani akan wannan hadisi, lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.